Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
A na gan wani iri kamar ba ka son tafiya.
Wato na zama abin zolaya kenan a gurinki. Na lura cewa baki damu da damuwa ta ba gaba ɗaya.
A'a, ba haka ba ne, ba tsokanar ka nake ba. Ka san bana son ganin ka a damuwa.
Idan wannan magana take ba iya baki harshe ta tsaya ba, ta kai har zuciya. Ya kamata ki tattara kayanki ki biyo mu tafi. Gaskiya na gaji da zaman kaɗaici. Na gaji da kwana akan gadon da ya kamata a ce mu biyu ne muke kwana, ni kaɗai. Me yasa ba kya so ki manta da abin da ya faru?
Yanzu kullum mun dinga magana ɗaya kenan. Na fi gaya ma dalilai na. Don Allah ka yi haƙuri, kar ka tafi cikin fushi.
Idan kina so in yi haƙuri, ki zo ki bi ni bariki. Mu je mu ci gaba da rayuwar mu da muka saba. Ki ƙoƙari ki manta da komai, ki gane cewa ƴaƴanmu ba wai bariki bace ta kashe mana ƴaƴanmu, ko a nan za su iya mutu.
Zan bi ka amma ba yanzu ba.
Me yasa ba za ki fahimci cewa abin nan ba haka yake gani, ki manta da komai? Kin ga idan kika biyo ni muka tafi can, hankalina zai fi kwanciya, sannan ke kanki za ki fi rayuwa cikin jin daɗi, sannan za ki shiga baki ki laulayi yadda kike so.
Na san su Umma ma za su bani duk abin da nake buƙata. Ka yi haƙuri kawai.
Wato wani lokaci idan na tsaya gaban ki, sai ki sa na zama kamar wani civilian, kike kashe min jiki in kina magana. Ba damuwa, da zarar na samu lokaci zan yi gaggawa dawowa in zo in duba ki. Kin ji ko? Ki kula da kanki, ki kula da ɗanmu da kuma abin da ke cikin ki. Kin ji? Sai na dawo.
Wannan shiri ne da kake gani sunan shi Nadama. Shin a tunaninka ya kamata ta bar mijinta ya tafi, alhali shi kuma yana da muradin cewa ta biyo shi su tafi bariki? Wai shin menene ma dalilinsa na son ya tafi bariki da ita? Menene burinsa na ya ga ya ce ya tafi da matarsa? Shin kuna ganin cewa rashin tafiya da matar zai iya jawo masa matsala ko kuma ita ya ja mata matsala? Ku ci gaba da biyo mu a wannan ƙayataccen shiri namu mai suna Nadama don ganin ya za ta kaya tsakanin waɗannan ma'aurata guda biyu. Hausa Sinima, farin cikin makallata.
Shekin sama, kina nan kina ta wahalar da kanki akan mata. Ki tashi mu je club. Za ki wasake. Sigari ba zai doke miki tunanin komi ba. Ko? Hadid bin a ce kina ma shan giya ne. Da sai ce wannan matsalan ta ta mata duk sai wuce gaba ɗaya.
Na gaya maka cewa addinin mu bai yarda da wannan rayuwa da kake so in fara ba. Addinin mu bai yarda da shan giya, zina da duk irin wani abubuwan ba. Wannan rayuwa ce da bata kamace ni ba. Saboda haka ba zan iya ba.
Soldiers Club ba zai kara miki komai ba. Da za ki yarda da ni sau ɗaya, da na kaki gurin da za ki yi farin ciki. Ka zaman ka goro, idan babu wani abu da zai dinga ɗebe ma kewa ko nishadi, akwai matsala. Ka manta kai soja ne?
Danwa, ina so saka farin ciki yau. Kada ka zo mu je club don ka manta da kowane irin damu. I just need you ka yarda da ni. Shikenan.
Da Allah ce. Want to be alone? Da Allah ce kaje kaje ka.
Ƙaƙa ƙara ƙaƙa. To fa, Jabir fa ya haɗu da wata wacce ta ɗau alƙawarin cewa za ta kwantar masa da hankali, ta ba shi farin ciki, ta cire shi daga cikin dukkan damuwar da yake ciki. To ina ganin fa in dai fa abin ya tafi a haka, lallai lallai akwai matsala, kuma lallai lallai za a yi nadama. Kai dai ka yi haƙuri da juriya na kallon wannan ƙayataccen shiri namu don ka ga mai zai faru a gaba. Shin zai faɗa soyayya da wannan matashiyar ko kuma zai gudun zuciya ya ƙi faɗawa soyayya da ita? Wani hali matarsa za ta kasance a gaba a gidan aurenta? Ku ci gaba da biyo mu a Hausa Sinima don kallon abin da zai kasance a cikin wannan ƙayataccen shiri.
Kaga, kar ka wahalar da zuciyanka wurin ƙaƙalo neman sunana ko kuma wurin ƙaƙalo neman inda ka san ni. Baka san ni ba, yau na fara ganin ka. Haka zalika kai ma yau ka fara gani na.
Rumaisa.
Tunda kuka shigo cikin wannan club ɗin, idanuwa na na kanku.
Kin ga, da Allah ba ruwanki da damuwata. Kin ji ko?
Haka ka ce, damuwarka damuwata ce a yanzu. Kaga, na yi maka alƙawari zan share maka duk wata damuwa da take cikin zuciyarka. Ka gani nan? Ina daɗe a bariki. Na san yadda namiji idan ran shi a ɓace yake, na san yadda yake. Haka zalika idan namiji na cikin farin ciki, na san yadda yake. Saboda haka, ka kwantar da hankalinka.
Hello? Hello Jabir, kana ina? Maciji ya sari Ummi a wuyanta.
Ana ruwa ne a nan da eh daga murya ne. Ba ta lafiya. To ki dole ki kai ta asibiti mana.
Ka taimaka don Allah kada na rasa ɗiyata a karo na biyu. Na rasa Fatima sanda baka nan cikin dare, kada na rasa Ummi.
Umaisa. Kin ga, ba zai yi ba saboda ba zan iya tahowa ba, ruwa ake yi kuma gashi dare ne.
Ka gaya wa Kaftin Samuel don Allah ya zo, kada na rasa ɗiyata.
Samuel baya nan tare da ni. To kin san me zai faru? Bari zan kira clinic din. Eh, zan kira clinic sai mu gana da su. Hello? Hello? Hello?
Shikenan ta mutu, na kuma rasa ɗiyata. Aikinka bai da amfani a gare ni. Baka taimako na san da ya dace. Wayyo Allah na, wayyo ciki na, zan mutu. Hello?
Hello? Matata?
Hello Jabir, na yi wani mugun mafarki ne yanzun nan. Ai mafarkin sanda maciji ya kashe Ummi.
Kin ga, ba abin da zai faru Allah da ki kwanta da hankalinki. Ya kamata kuma ki gane abin farin ciki ba ki tuna ba abin bakin ciki. Fatima da Ummi sun riga sun tabbadawa za su yi.
Sai ina ganin kamar zai shigo. Ina ganin kamar zai shigo ya taɓa Abba.
Shi yanzu a bariki yake? Ai ba bariki yake ba. Ba abin da zai faru da shi. Ki gode wa Allah ma kina da shi. Sannan kuma bayan haka gashi yanzu kina da juna biyu.
Na manta. Kana ina ne haka?
A gida nake mana a kwance, wani waje zan je war haka? To shikenan. Na.
Amma
Kin ga da Allah Rumaisa, ki bar wannan magana ki bacci. Kin ji? Ni ma bacci nake. Sai da
Wace take kiran ka tsakar dare haka?
Ta ce wallahi. Wato matsalar ta shine tana da kishi sosai.
San tana son naka ta barka a cikin damuwa?
Ke? Wannan wace irin magana ce? Mata ta ke ga irin wannan magana? Eh? Zancen banza, zancen wofi.
Kada ta dinga kiran ka tsakar dare.
Ta kira ni din. Wai kina tunanin saboda na zo ɗakin ki shikenan zaki buɗe baki faɗa abin da kika nama akan matata? To ba a mun haka in biki sani ba. Haushin ki ma fa nake ci in biki sani ba. Kin san na aikata abin da ban taɓa aikatawa ba a rayuwa. Daga yau bana son ƙara ganin ki, bana son ƙara ganin fuskar ki. To hell with you.
Kaga Jabir.
Haba. Damuwa.
Me ya kawo ka gurin ya tsaka da nan shedani?
Damuwa. Ni ba shi dan ba fa. Ni masoyinka ne. Ko? Ba na so in ganka kullum cikin damuwa ne. Shi ne nake so ko za ka iya shiryawa yanzu yanzu mu tafi club. In ka yi rawa, ka yi rawa, ka yi rawa, sai ka manta da komai. Kuma wani abu, Salima, Salima ta damu da kai.
Ba zan je ba. Je ka da Allah.
Danwa. Danwa.
Ka ji. Je kawai. Je ka bara sanin ka je. Matata.
Na'am mijina.
Ga nan hanya zuwa gare ki.
Wadaya ko?
Wallahi da gaske nake, ga nan gab da ki. Yanzu haka ina Katsina Road, saura kaɗan in ƙaraso inda ki.
Amma ka shammace ni. Duk da haka, zan baka mamaki. Sai ka iso.
Sai na zo. Ki shirya da ke za mu tafi bariki.
Wasa dai kake ko?
Da gaske nake har cikin raina. Ya kamata ki gane cewa ni namiji ne kuma ina buƙatar ki a kusa da ni. Idan ba ki kusa da ni da matsala zan iya faɗawa halaka. Abin da ya faru a baya ya kamata ki gane cewa ya riga ya faru, ba kuma mai ta kansa zai ba.
Ba wai bana so in bi ka ba ne ko da ni bana son in zaman kaɗaicin nan ne. In zo mu tafi kuma a zo a tura ka wani guri ka yi watanni ya zama na daga ni sai yaro sai kuma ciki, kaga ba daɗi ai.
In dai ni ne mijinki, ke da zaki bi ni. Na yarda cewa idan aka tura ni wani guri zan turo ki Kano. Kin ji?
To makarantar Ibrahim kuma fa?
In kin amince ki haɗa kayansa zan kai shi gidan Hajiya ta.
Nisantar masoyi cuta ne.
Ya bayan saduwa.
Wallahi alhamdulillah. Tun da ba makaranta.
Wallahi ai ka san na bace ne. Abin nan dai da na sa a ran shi ya bata bai.
Ba dai soja ba.
Kwarai kuwa, soja ne ni yanzu.
Ka gani Allah bai na zama likita ba, lauya na zama yanzu.
Haka ne, wani lokaci da kana zaɓa kanka wani abu sai kuma Allah ya zaɓa wa wanda.
Eh, ya iyali.
To alhamdulillah, iyali suna lafiya lau.
Wallahi na yi aure, ina da yaya guda uku.
Allahu akbar. Ni ma na da yaya uku amma kuma biyun sun rasu.
Allah sarki. To Allah ya ji kansu.
Ba ma amma amma ma. Nan abin da ma nake zaune a Rijiyar Zaki.
Rijiyar Zaki.
Kwarai.
To ai ni ma nan nake da zama, ya ba mu taɓa haɗuwa ba.
Kuma da Allah.
Wallahi.
A to zo mu ƙarasa ku gaisa da iyali na dan tana nan. Sai ni ma hankali.
A'a ranki da ne. Ina gajiya. Ya gida. Ya yara kuma?
Lafiya ƙalau.
To alhamdulillah.
To.
Baka gaya mun sunan.
Wannan abokina ne, sunansa Barista Sagir. Rumaisa sunanta.
Allah sarki, to shi ke da Rumaisa. To ga da yaran yau na ga kuna ta abin. Kuma an samu lokaci sai in zo sai mu haɗu gaba ɗaya sai mun ga iyali gaba ɗaya. Na gode sosai.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. A'a, lallai wata sabon gani ba za ka sauke shi ba ka riƙe mai ɗa. A'a. Mai gidan, yanzu ba za ka zo ba? Kai, zo ka yan min biskit ɗin.
Ina wuni mu?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Sai ki ga mu tafi.
Eh. Daman ran nan babanka yake tambayar ka kwana biyu. Lafiya dai?
Eh, yanzu ma mun zo ne saboda za mu wuce bariki ne ni da ita gobe.
Bariki?
To shine ya ce eh a kawo shi nan. In ya so ya zauna saboda maganar makaranta.
A'a. Ba zai yiwu ba. Wannan wani irin rashin haƙuri ne. Eh, kai tafiyar ka kai kai kaɗai. Ka bar ta a nan gurin. Ya za ka nemi ƙoƙarin ka raba ɗa da uwa? Ba zai yiwu ba.
Amma Umma, mun samu fahimta da ita akan haka ai da an bari mun je din.
Sannan ka kai shi shi ma macijin ya sare shi? Ba inda za su. Ka bar su a nan gurin.
Ina Umma. Tashi mu je.
Menene na haɗa rai kai ka je kai ta kumburi kana fashewar? Kin ji ki zaman ki kin. A'a. Au daga magana ke ma din.
Za mu kai shi wurin Hajji ya zauna a can.
Kana nufin ka ce kana so mu ƙetare maganar mahaifiyarka kenan? In mun je can ɗin ma ai ba za mu samu wani farin ciki. Kawai ka yi haƙuri.
Haka zaki ce? Sauka.
In sauka kuma?
Ki sauka na ce, ki ɗauki ɗanki ki sauka, zan wuce bariki.
Ba dai bariki za ka tafi a da yamman nan ba, ka san akwai haɗari fa.
Za ki sauka ko kuma sai na an kaɗe.
Ya haƙuri. Allah ya kiyaye.
Ke, me kika zo yi a nan? Wai baki izinin shigowa barikin?
Baka san Hausawa sun ce garin masoyi baya nisa.
Kin ga, ki fita harkata na gaya miki. Ba na buƙatar tarayya da ke domin babu alkhairi a cikin tarayya tsakanina da ke. Ba na so in ƙara ganin ki, kar ki sake zuwa inda nake.
Ina so sanar da kai wani abu.
Na yi maka alƙawari. Zan maye gurbin Rumaisa. Zan kwantar maka da hankali fiye da inda take yi maka. Zan kaudan maka da baƙin cikin da yake cikin zuciyarka. Baƙin cikinka ya dawo farin ciki. Saboda haka na yi alƙawarin hakan. Ina so in tare in dawo gidanka saboda in dinga ɗebe maka kewa.
Bismillah, shigo. Ya kika ga ɗakin nawa?
It's very days.
Ko? Ran dai ya izini. Ni zan shiga yi maka, kin san yan yawa a ɗaki.
To ka fito lafiya. Kafin ka fito, zan gyara maka komai na ɗakin.
Gaskiya da kin.
Hello? Wa ke magana?
Wace ce ke? Ina mai wayar?
Oh, sorry. Tarkon farko ya kawo. Saura tashin bama-bama.
Wace ce wannan ta ɗaga wayar Jabir?
Hello? Rumaisa, matata?
Rufa ma mutane baki. Munafiki kawai, macuci. Yau Allah ya tona asirinka, ashe dama mata kake kaiwa gidan nan.
Hello? Wai, Rumaisa, lafiya? Da kike cewa ne wai?
Ka cuce ni, Jabir.
Hello, Rumaisa, hello? Wai, me yake faruwa ne? Me yasa ba? Eh. Me yasa me yake faruwa? Eh.
Me ya faru?
Ban ci miki waya ba. Ban ga miki cewa duk inda ina ji kawai tana yin ki daga. Me yasa kika daga?
Wallahi na ga wayan ne tana ringin. Da ƙara sai na ɗaga ina jin muryar matar ka. Wallahi ban shi ko.
Na ja miki kuɗi. Wannan mutum wulaƙanci ne. So ke ki kawo mun wata matsala? Wannan cewa da kika haɗa mai zai ita. Kiyaye kanki, na gaya miki.
Sai ka ce wani namijin bana. Kan mace duk mai biyan rufin kansa. Dan ka gani da kai da Salima amma wallahi sai na raba.
Rumaisa.
Hello, Hello, Rumaisa, dan Allah dan Annabi, kada ki ajiye mun waya, ki tsaya ki saurare ni, ko da ba za ki amince da abin da zan gaya miki ba.
Me kake kira na bayan ka samu abin da kake so? Ni fa ka ƙara kiran wayata.
Rumaisa, da Allah ya haƙuri, ya haƙuri. Yaya za a yi ma a ce ina kawo mata gidana? Kuma yanzu dan na ɗauki mace ma na kawo gidana, ya za in batta ta ɗaga waya da kika kira? Eh? Ki riga kin san cewa bana mu'amala da mata. In dai ba a office ba, Bose ce fa ta ɗaga wayar.
Bose, to in ita ce me yasa za ta kashe min waya?
Eh, abin da yasa kin san ta san ki da kishi. Kuma kar ta faɗi wata magana ne ki zaton wani abu, abin da yasa kenan ta ki ta ce komai ta ajiye wayar. Bari ma in kira ta kawai yanzu sai ku yi magana da ita ki ji.
Ba sai ka kira ba, shikenan ya wuce. Hankalina ne ya tashi saboda na fara tunanin ko kai ma ka fara irin wannan rayuwar nasu ne na can. Son kai namiji ne mai tsoron Allah. Don Allah ka ci gaba da zama a haka.
Kinga, ya kamata ki fahimci wani abu ɗaya game da ni. Wallahi, kullum ban da kewarki ba abin da ke damuna. So nake a ce in komo mu zauna mu ci gaba da zama kamar yadda nake mata da miji. Dan Allah ki riƙa yi min addu'a.
Ka kwantar da hankalinka. Lokacin ya kusa tabbata.
Kar ki damu. In Allah ya yarda duk abin da kike so ka zan riƙa yi. Kin ji ko? Har lokacin da Allah zai sa in dawo. To, sai da safe. Matata.
Ka dai manta da mu.
In ji wa?
In ji ka? In ka manta bari in tuna ma. Rabonka da kai magana da mu tun daren jiya kuma kana gida ba jeji ba.
Haba, ai kullum ina tunanin ku. Ina so a ce ma ina kusa da ku yanzu haka, to amma kuma kin san yanayin aiki yadda yake.
Soja na.
Muryan wa nake ji kamar mace? Kai da waye?
Kin ga talbijin ne fa? To ko dai in ƙara ne ki ji.
A'a. Bashi kawai, kar ka damu. Yaushe za ka zo ka gan mu?
Ni kana na fi ku damuwa da haka. Na so a ce wannan satin na zo. Amma sai kasance an sani a cikin JTF da za mu je Bakasi. Dan za mu ɗan buga da 'yan ta'addan nan.
Ka fa jima a barak ɗin nan, ya kamata ka zo ka ga mu ko da sau ɗaya ne.
Eh to, ni ma haka na fi so, na fi so a ce kina kusa da ni. Sai yasa kika ji na ce dama da kin biyo ni, to kuma kika ki biyo ni.
Kaga, bar maganan kawai ya isa.
Abu ba kya so in yi magana saboda na taɓa abin da ba kya so ki ji ko?
Ka je ka kwanta sai da safe.
To sai da safe. Ai da ta gane cewa muna tare, da na shiga uku. Ya kamata a ce nan gaba in ki gani akan waya.
Dakata. Ban san meye dalilin da yasa kake son tozarta ni a gaban matarka. Idan ta kira ka, gaba ɗaya sai ka bi ka firgice ka mance kowa.
To ai in kika lura ita matata ce ta sunna. Ke kuma ba haka ba. Kin ga matsayinki da nata ba ɗaya ba ne kenan.
Ya kamata.
Ai, bari hanzarta domin.
Kaɗai yake jira.
To, nan ba zo.
To me gaggawan ka ka bari in saka ma ba su saka aiki. Bari in ɗauko plate.
Kin ga bari, ba sai kin ɗauko ba. Kin ji ko? Mu ci abincin nan tare in ya so mun gama sai mu ci salad ɗin. Ai. Amma abincin nan da daɗi. Haka hannun keke?
Sai ka ce da gaske.
Ai ba wasa nake. Ina so miki wata tambaya.
Ina jin.
Za ki dake aure ni?
Lafiya? Kin yi mamakin tambayar da na miki ne? Eh?
Ba mamaki nake ba da
Mene?
Abin ne ya zo min kamar da mikiya. Ban taɓa zaton kalmar aure za ta fito ga bakin ka tsakanina da kai. Lafiya. Babu macen da za ta kalle ka, ta kalli surarka, ta ce ba za ta aure ka. Jabir, ina son ka, kuma zan aure ka iya tsawon rayuwata.
Na gode. A halin da ake ciki ma ina son ɗauke ki tafi da ke Kano. Idan muka je Kano, ba zan aje ki a hotel ba. Zan bar ki ki istibra'i tunda auren ki nake so.
Ina da ƙawa a Kano wanda ta raine ni a bariki. Sunanta Mai Karansi.
Amma fa ina da buƙatar in san ko ke wace ce ko da an tsarkake zuciyarta.
Assalamu alaikum.
Gidan kenan. Sannu da zuwa.
Salama da Jami'a.
Kai na fita. Gidan ki kenan.
Ga Kaftin David ɗina, ku gaisa.
Malam Jabir, ina wuni?
Lafiya ne.
Ya aiki?
To ki gani, shi ne wanda zan aura.
Allah. A wata na miki murna. Ye? Har yanzu na kasa yadda da auren nan naki ya Adamawa.
Ni abun mamaki. Kin ga zahiri. Kin ga Jabir ɗina masoyina.
Ai a nagartarsa da kamalarsa wata bai dace ya aure ki.
Haka ne. Sai ni Salima, tsimma makunshin cuta. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Bai san ni ba, bai san daga inda na fito ba. Duk da ya tambayi labarina na bashi. Amma na ɓoye mafi muni saboda ba na son shi. Kada ki damu ƙawata. Da na same shi zan sauya. Ina ji a jikina idan na yi aure, aure zai sauya ni in zama mace ta gari. Saboda haka mu dai kawai Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Haka ne.
Ya dai? Na kamar baka yi farin cikin dawowa ba. Me ke damunka?
Rumaisa, kin kasance matar kirki. Kin yi min abubuwa da kyautatawa, kin yi min kawaici. Ya kamata a ce ni ma na saka miki da wani abu na alkhairi. Amma ina gudun ina neman miki laifi. Abu ɗaya da na sani shine idan kika tsaya kika yi haƙuri, to hakan alheri ne a gare mu gaba ɗaya.
Faɗa min me ke damunka. Na maka alƙawarin ni mai biyayya ce a gare ka.
Allah ya sa hakan ta tabbata bayan na gama baki labari. Rumaisa, aure nake so in ƙara.
Ma dai wasa kake yi ko? Ka san fa bana son irin wannan wasa. Kai ni ko mafarki na na kishiya bacci na ya ƙare kenan a lokacin.
Ba wasa nake ba, da gaske nake. Rumaisa, babu yadda ban yi da ke ba, ki bi ni mu tafi. Amma kin yi min nuni da cewa ke hankalinki ya fi kwanciya an kina nan. Ba kya son tafiya saboda dalilin ki na rashin ƴaƴanki lokacin da bana nan. Sai kake kuma ce gwanda ki zauna a nan. Amma kin manta da ni kuma halin da zan iya shiga. Namiji ne ni. Ina da buƙatar kulawar mace kusa da ni. Hakan ya zama matsala a tare da ni. Wannan shine dalilin da yasa nake so ki fahimce ni.
Ya ishe ni haka. Dama an faɗa min halinku na maza ban yadda ba, sai gashi yau na tabbatar da haka.
To sai dai in dai ka shirya rabuwa da ni. Haka ma ya zama mu ya ƙare balle ka ce za ka kawo min wata. Gaskiya ni ban yadda ba.
Rumaisa, Rumaisa. Rumaisa, Rumaisa, Rumaisa. Ki buɗe ƙofar ki jamu zan ga miki wani.
Ba zan buɗe ba. Ka tafi kawai, ni ba na son ganin ka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Idona ya kwashe min abin da ake faɗa. Ashe da gaske ne. Yaya mutum za ki shigo cikin zai shigo cikin gida ya sallama a gidansa ba za ki ansa masa ba? Ko kin canza addini?
Mama, ban san da ke aka zo.
Oho, sai kin san da ni tukunna sannan za ki ansa masa sallama? Mutum da gidan shi? Eh?
Yanzu kuma mama, wani sharrin aka mun?
Wani irin sharri? Gashi na gani da ido na. Ki ce an miki sharri. Wuce ka je ka zauna. Hmm? Daga ya ce aure zai shikenan? Shikenan sai ki tada hankalinki? Hmm? Sai ki haɗa ki rasa duk abin da komai ya dame ki? Mijin mace huɗu ne fa.
Umma, ba wai ina so al'amarin ya ƙara rikicewa ba ne. Ki bi ta a sannu. Ina so da yake ɗan yi mata magana ne ta fahimta, saboda kin ga ba daɗi a ce tana cikin wannan halin kuma zan ƙara aure.
To aure zai yi. Kuma kai aurenka. Ka ji ko? Kai aurenka. Allah ya sanya albarka a cikin aurenka.
Amin.
Allah ya hore maka yadda za ka yi ka riƙe su. Ehe. So kike zauna haka? Sai ka da mace ɗaya kamar fasto? Kai aurenka ka ji ita ta je ki ta zaman ki haka cikin kuncin. Kin ji ko?
Malam, gashi nan. Me yiwa in kai ne ya ji naka ya haƙura. Ban ga abin da yarinyar nan Rumaisa ta rage shi da shi ba yake neman ya haɗa ta da mugun ciwo na ciwon zuciya. Dan kishiya ciwon zuciya ce mana. Ga ciki a tare da ita. Wallahi ina ma dai zaka ga yadda yarinyar nan ta koma. Halin da take ciki sai ka tausaya mata wallahi. Ba zai yiwu ba gaskiya malam. Ba zai yiwu ba.
Kin gama faɗar duk abin da zaki faɗa?
Ai ban gama ba. Babu wani, sai dai kawai a takaita, domin duk irin halaccin da yarinyar nan ta yi mishi, sakayyar da zai mata kenan.
Ina nufin duk wata magana da zaki faɗa akan batun auren ko ta hujja da za ta hana shi bayan abin da kika faɗa a baya.
Ai ita ce hujjar. Ta ba shi dukkanin kulawa da duk abin da yake buƙata. Kuma yanzu shi ke sai mata wannan sakayyar.
Jabir, ka tabbatar da nagarta da tarbiyyar ita wacce yarinyar da kake neman aure?
Eh baba.
Shikenan. Na baka dama ka je ka ci gaba da neman aurenta. Domin duk wata hujja da mahaifiyarka za ta faɗa ba ta kamata addini ba. A ina daina roƙonka ka zama mai adalci ka kuma zama mai tunawa baya, kada ka zama mai mantuwa, domin hakan ba zai sa ka zama mai wulaƙantar da matarka ba.
Ba malam, idan aka yi haka anya kuwa ba a yi karanta ba malam. Kar ka manta fa mahaifin yarinyar nan fa shi ya nemo mishi fa aikin da yake yi.
Haba Aisha, ya kike yin abu kamar wacce baki da ilimin addini? Kada baki manta Allah subhanahu wata'ala shi ne ya ba ɗa namiji damar ƙara aure daga ɗaya har zuwa huɗu. Kuma amma kin hana shi ya ƙara auren nan. Ko kina so ya faɗi halaka ne?
To ainihin yadda hankalin yarinyar nan ne ya tashi.
Wace ce kika taɓa ji an yi wa kishiya hankalinta bai tashi ba? Ke da abin da ke so a cikin dukkan lamuransa addu'a. Amma ba mita ko gori.
To Ubangiji Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri.
Amin. Haka nake so na ji. Allah ya maka albarka Jabir. Shi ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zan iya zama?
To na mana, me zai hana?
Na san biki gane ni ko? Ni na san ki tun muna kwance. Bari in ɗan baki takaitaccen labari na. Kin san Mero, ‘yar gidan Malam Habu, wanda ta yi cikin shege babanta ya kore ta?
Ai duk wanda abin nan ya faru a gabansa ba zai iya mantawa ba. Kullum ina tunanin abin nan, yanzu haka gani nake ma kamar a gabana ake.
To ni ce.
Me kike yi min a gida? Me kawo ki?
Kwantar da hankalinki, alkhairi ne na zo miki da shi. Kishiya da ake shirin yi miki, shine na zo in baki labari akan shi.
Kishiya. A ina kika ji maganar nan, waye ya faɗa miki?
Shi yasa na ce ki kwantar da hankalinki. Amsar da kike tambaya na shi na zo miki da ita. Zauna. Wacce mijinki zai aura? Saliman Adamawa ƙawata ce.
Dai ki faɗa min. Me irin halin ki Jabir yake so ya aura?
Halinta ai ya fi na muni. Dan ni cikin shege kawai ne babana ya kore ni. Ita kuma babanta shi ya lalata mata rayuwa. Sanadiyan haka mahaifiyarta ta mutu da ciwon zuciya.
Wai har yanzu baki. Malam. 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 Yaushe ka shigo cikin gidan? Kuma me kake yi a nan?
Ban kwaro ne ga miki gaskiya. Ina tsohon sojan nan da ya daga yaƙi kwanakin baya? Shi ne shekarun jiya ya cije shi, ya ɗauke masa hular kwano. Shi ne gashi a nan gurin na ce to baka isa ba.
Allah ya sauke. Allah ya shirya. To wannan me yake nufi? Ah, Salima, tashi ki shiga ɗaki, bar wanke-wanken na ƙarasa. Kuma ka in sake ƙara ganin kin fito aikin gida ba tare da kin sa hijabi ba. Kin ji ko?
Taho dan girman Allah, haba, me yake tsoro ne? Haba da Allah. Taho dan Allah. Gidana ne fa, me kike tsoro?
Ni fa gaskiya tsoro nake ji.
Tsoro me?
Kamar wani abu zai faru.
Ba sa gidana ne, ba sa nan. Ba ta dawo ba tun za su kwana. Ya kwariya!
Ina jin ya kwanta ma da wuri. Ai, ke ji ko nake ji har da jini.
Waye kuma wannan?
To buɗe ƙofa ma malam.
Baba.
Ye?
Mu ne.
To sannun ku ne.
Ku ne.
Ya kuma.
Tafiya. Tafiya Allah bai yi ba malam.
Ya akan saboda me? Saboda me?
Mota. Sai da muka tashi ringide ringide.
Eh.
Mota gaba ɗaya ta lalace.
Ta amma dai direban motar nan Allah ya tsine masa albarka.
Eh?
Direban motar nan da kuka hau Allah ya tsine masa albarka.
Tsine a direba? Kai da muka auna arziki da ba mun kwana a daji kenan ba? Ta lalace da uban dare?
In ban da iskanci ka ɗebi jama'a al'umma ka san mota ka bata lafiya ba sai ka bari masu.
A'a. Na ce ka bani guri na gaji, yunwa nake ji. Abincin tuwon da na ma ƙwarya na kwashe in je.
Babu ya kare wallahi. Kadangaru sun cinye.
Eh?
Kadangaru sun cinye.
Kai duk a gajiye muke, ni yunwa ma nake ji.
Wallahi ba za ku shiga ɗakin nan ba. Ku ɗebo aljanu, duk mutumin da ya tafiya gida da dare aljanu yake kwasowa.
To.
Ki zauna a nan, eh, ki zauna a nan ki zazzage su tukuna sannan ki koma cikin ɗaki. Ai ba hauka ake ba. Ha?
Kayan nan nake so in aje.
Tun da ka tashi ki ɗebo kaya in ban da makanadiya ka ji yarinya na wai kin gaji. Hauka ake yi? Ba hauka. Ah!
Me wannan?
Daga ɗaki.
Za.
La ha'ila.
Malam, amma dai kai kan kaji kunya. Tarkace-tarkacen da kake a tasha da bakin kasuwa, wato shine ka kawo min shi cikin gidana, cikin gidan aure.
Ita kuma ta kashe babanta. Kin ga labarinta ya fi na muni.
Irin wannan matar Jabir yake so ya aura?
Abin da ya sa ne gaggawan zuwa sanar da ke kenan. Na san Jabir tun da daɗewa, ke ma na san ki, shi yasa na zo in sanar da ke. Kar ya kawo miki wacce za ta zo ta gurɓata muku rayuwar zaman aurenku.
Oh my God. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rumaisa, Rumaisa.
Ki kwantar da hankalinki. Har yanzu kina da dama tunda mijinki yana son ki. Ki san yadda za ki yi ki ana auren. Ina fatan sunana ba zai fito a cikin shaidun da za su kare ki ba. Dan Salima ƙawata ce. Na bar ki lafiya.
Rumaisa, Rumaisa.
Rumaisa, ki haƙuri. Ki fahimci uzurina. Ki gane bukatuna, ba na son shiga alaka. Kin ji?
Halaka. Yau ciwon da kake ciki, ai kai ne a cikin halaka. Ko kana tunanin har yanzu ina tarkonka na yaudara ne? To a yau na gano ba kowa bace Saliman Adama face wata karuwa.
Yau kuma taka kika bullo? Wato wani lokaci kina burge ni saboda yadda kike sauya salon kishinki daidai da buƙatar ki.
Rumaisa.
Ka daina tunanin kayi nasarar yaudara ta kamar yadda ka jima kana yaudarar kanka. Na fa gano wace ce Saliman Adama, wannan karuwa ce wacce ta kashe babanta bayan ya gama lalata mata rayuwa, ko ba ita bace?
Ko dai wannan labarin da kika faɗa daidai. Ya kamata a ce kin nemi ki san meye dalilin da yasa ta yi haka. Sannan kuma ya kamata ki koma ki tambayi waɗanda suka baki labarin su baki cikakken labari.
Wanda ya faɗa min ya faɗa min iya abin da zan iya riƙe shi ya zama hujja. To ya kamata ka shirya rabuwa da matan nan, idan kuma baka shirya rabuwa da ita ba to ni na shirya rabuwa da kai, don ba zan iya zama da irin wannan matar ba.
Rumaisa, lafiya ki lauwa? Ko kin manta a gaban wa kike ne? Ya kike magana kamar wani sa'anki? Kin manta waye ni?
A da ne kake da wannan darajar, amma ba yanzu da ka zubar ni kuma na take ba.
Ko auren Salima fa auren mujahidi ne. Ya kamata ki fahimci wannan.
Jihadi? In jihadi kake so ka tafi Afghanistan mana ko Sudan ka je ka yi jihadi, ko kuma ka shiga garurrukan da ake yaƙi ka yi jihadin a can, me amfani? Ba wai kawai ka samu mace akan titi ba ka ce za ka yi jihadi.
To shikenan, tunda haka kika ce, ina so in tabbatar miki da cewa auren Salima ya zama wajibi a gare ni. Ko kina so ko ba kiya so, ki abin da zaki. Awa.
To fa abubuwa fa da yawa sun faffaru a cikin wannan shiri, hatta kai ga cewa Jabir fa ya faɗa soyayya da waccan 'yar kwaltar. Matarsa ta gane cewa Jabir yana tare da wata tana ba shi farin ciki, don haka yanzu kulawar da yake ba su ba ta da yawa. A tunanina ya kamata a ce matarsa ta bi shi bariki don ya guje wajen aikata alfasha ko zina, domin jami'an tsaro da yawa suna buƙatar matansu su bi su wurin aikinsu domin su guje wa faɗawa mummunan hali na zina. Amma kuma a wasu yankuna iyaye ko kuma su kansu matan ba sa buƙatar su bi mazajensu wuraren aikinsu, duk da cewa ba mu san dalilinsu na yin haka ba, amma dai tabbas dalilin ba zai zama wani dalili gamsasshe da za a ce ya hana mace ta je inda ya kamata mijinta yake aiki ba, domin gujewa irin waɗannan matsaloli, misali na faɗawa zina da sauran dai abubuwa wanda ya kamata a ce miji ya samu. To gashi yanzu ya haɗu da wata wacce take ƙoƙarin ta rusa dukkan wani farin ciki na cikin gidansu. Tabbas idan har abun nan ya kasance, muna da tabbacin cewa za a yi nadama a nan gaba. Ku dai kawai ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha tamu don ganin ya za ta kaya tsakanin Jabir da matarsa da kuma budurwarsa da suka haɗa a bariki.